Majalisar Zartarwa ta Jihar Kebbi ta yi zama na musamman inda aka gabatar da wasu ayyuka daga ma'aikatan ne da dama, ciki har da ma'aikatar lafiya ta Jihar Kebbi, inda aka tattauna kuma daga ƙarshe aka samu ba da aka samu amincewa da wasu ayyuka da za a yi a ma'aikatar lafiya. Wannan ayyuka sun haɗa da gyarawa na asibitoci guda bakwai wanda ke garin Kambaza, Suru, Kamba, Dirin Daji, Kangiwa, Koko da kuma Yawuri. Wannan ya biyo bayan kudirin da ma'aikatar lafiya ta gabatar a majalisar zartarwa na muhimmancin waɗannan asibitoci ga jama'ar waɗannan yankuna da jihar Kebbi baki ɗaya. So idan kuma za a iya tunawa cewa a cikin manyan asibitocinmu akwai asibitoci guda tara waɗanda suka hada da ta garin Zaga, Zuru, Bunza, Argungu, Gulma, Bena, Jega, Sahaya da ke garin Birnin Kebbi da kuma Shanga. Waɗannan asibitoci guda tara, wasu su an ƙara aikinsu, wasu kuma ana kan aikinsu. To idan ka haɗa za ka samu manyan asibitoci guda 16 wayanda ake aikinsu a jihar Kebbi a kan kudurin a kan ayyukan da mai girma gwamnan jihar Kebbi ke gabatarwa a jihar Kebbi. So muna roƙon jama'a da su duk kula da waɗannan ayyuka da ake yi, su sani ana yin su ne saboda al'umma. Sannan duk wata asibiti da babban asibiti da ke jihar Kebbi wanda bata fito cikin waɗannan ayyukan ba, kuduri ne na jihar Kebbi ta ganin cewa appropriation law da za a yi na 2026, insha Allah sauran asibitoci za su shiga. Idan ma dama ta samu, saboda muna da damar ƙara wasu asibitoci cikin kudurin cikin tsarinmu na 2025, kuma za a yi haka ɗin. So bayan wannan kuma an gabatar da kuduri har wa yau daga ma'aikatar lafiya ta jihar Kebbi, inda ma'aikatar ke cema ta gabatar da kudurin bukatunta na amincewa da ba da tallafi na musamman na kiwon lafiya kyauta ga mutane da ba su da ƙarfi da ke cikin wannan jiha da suka kai kimanin mutane 45,000. Wannan kudurin kuma gwamnati ta majalisar zartarwa ta jihar Kebbi ta amince da shi, ganin muhimmancin da wannan shiri yake da shi ga al'umma marasa ƙarfi na cikin jihar nan. Kuma kowane ward, gunduma guda 225 da muke da su a jihar Kebbi, mutane 200 za su amfana da wannan shiri na samun kula na kiwon lafiya kyauta. Sannan bayan haka nan majalisa har wayo ta sake amincewa da gyara asibitoci, ƙananan asibitoci na primary health care guda biyu a kowace karamar hukuma da ke jihar Kebbi, wanda zai baka asibitoci guda 42 kenan. Kuma duk da haka, ma'aikatar lafiya akwai shiri na Impact wanda yake jihar Kebbi ta bata nata kaso da kuɗi da ake buƙata, inda aka zaɓi ƙananan asibitoci na primary health care a cikin jihar Kebbi guda 73 domin su ma a gyara su don amfanin mutanen jihar Kebbi. Kuma akwai ma'aikata wanda gwamnati ta ƙirƙira tun a 2021 wadda ke buƙatar kuɗin da za ta fara aiki da kuɗin da za su sayi maganuka da kuɗin da za su yi aiki a wannan wuri. Ana ce wannan ma'aikata Kebbi State Drugs and Medical Management Agency. So ita ma an gabatar da kudirin bukatunta a majalisar zartarwa, inda aka amince da ba su waɗannan kuɗi domin wannan ayyuka nasu, domin su amfani jama'a kan naira miliyan 400 da miliyan 7 da dubu 500. Waɗannan su ne wasu daga cikin abubuwan da majalisa zartarwa ta jihar Kebbi yau ta gabatar. Hawa yau ma ma'aikatar ilimi ta jihar Kebbi ta gabatar da kuduri na ƙara wa makarantun, samun makarantun ne a kujeri da sauran kayan aiki, wanda aka ba da, aka amince da kuɗi naira biliyan 1 da dubu 400 domin ƙara waɗannan kayayyaki ɗin. Sannan ma'aikata kasafin kuɗi da tattalin arziki ta jihar Kebbi ita ma ta gabatar da kudurinta na ganin cewa an samar da kayan aiki da na Bureau of Statistics.
So shi ma wannan bukatu na ma'aikata kasafin kuɗi da tattalin tsare-tsaren tattalin arzikin jihar Kebbi, shi ma an samu amincewa da shi, inda aka amince da ba su kuɗi domin samar da kayan aiki da kuma wurin da za su fara aiki ɗin nan akan naira miliyan 900. So waɗannan su ne wasu daga cikin abubuwan da majalisar zartarwa ta jihar Kebbi ƙarƙashin jagoranci mai girma gwamnan jihar Kebbi, Kwamar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ta bayar. Da ƙarshe kuma an amince, a majalisa ta sake amincewa da kudirin da ma'aikata gona ta jihar Kebbi ta nema na ƙara sayo kayayyakin da za a taimaka ma manoma da shi domin a noman da suke yi ya bunƙasa, inda su ma aka amince da sayan power tiller guda 2,000 akan kuɗi naira biliyan 3. Shi ma wannan majalisa ta amince da shi. So wannan shi ne kaɗan daga cikin abubuwan da yau majalisa ta samu amincewa da su, aka tattauna kuma aka amince da su a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Kebbi, kamar Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu.